Ya ce ku je ku yi aikin soja don ku je ku yaƙi Iran, kar ku yarda. Daula ce Islamiyya. Ko ba Islamiyya ba ce? To a ciki kuma akwai Ahlus Sunna, akwai Shi'a. To a Najeriya fa? Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, munafukai, kafirai, maƙaryata sun sa duniya a gaba, suna haɗa ƙasashe yaƙi akan ƙarya. Ya za a yi a ce yaƙi sai dai da Iraki da Iran, kuma kowa ya ce shi musulmi ne? Amma ƙoƙarin Iraki ta yaƙi Iran, ƙoƙarin Iran ta yaƙi Iraki, kowa kuma ya ce musulmi ne. An yi daidai? Idan aka ce da Yaman suna yaƙi, sun rabu biyu, wayansu suka ce sashi na mutan yaran Saudi ne, wayansu suka ce sashi yaran Iran ne. Wa za a ce wa musulmi a ciki bai ansa ba? To me yasa za a yi yaƙin? Dan Allah ina kira ga ƙasashen musulmi, dan Allah mai hattara. Yahudawa sun shiga cikin ƙasashe suna gwara musulmi, suna yaƙi ba dalili. Allah ka kawar da masifar yaƙin Iran. Munafikin ciki Allah ka tona ma asiri. Sharrin da Turawa suke watsawa ƙasashen musulmi, Allah ka jefa musu bala'i. Allah ka kuɓutar da Iran. Allah ka kuɓutar da Iraki. Allah ka kuɓutar da Dubai. Allah ka kuɓutar da Masar. Allah ka kuɓutar da Najeriya. Duk ƙasashen da Turawa suka haɗa kai suke yaƙa, Allah ka tona musu asiri. Kafin a zo wannan yaƙin da China da Rasha da kowa sai ce in an taɓa Iran ba za mu yadda ba, za mu shigo. To tun da aka harbi Iran ɗin, to abin nan China ta shigo? Yawwa, Rashan ta shigo? Syria yaƙar da aka yi mata ba ƙasar 'yan kwamin nan wa take? A'a, Rasha da Amerika su ne suke wa musulmi wasan 'yan kama. Shi ta an taya bama-bamai a ƙasashen Syria, wa'yansu 'yan goyon bayan Rasha, wa'yansu 'yan goyon bayan Amerika, Amerikan kafira, Iraƙin abin nan, Rashan kafira, amma gurin dandazon wuta ƙasar Syria, ƙasar musulmi, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To duk wanda aka kashe a Syrian, ita Iraki za ta abin nan, Rasha za ta yi kuka? Yawa, Amerika za ta yi kuka? Kuma duk kuɗin na ƙasashen musulmi za su tattara su ta ƙere-ƙeren suna sa kuma yaran musulmin suna kashe ƙasarsu da kansu. In ba a yi ku ce ba a yi. To don Allah al'ummar musulmi mu shiga taitayi. Allah ya ƙara fahimtar da ƙasashen musulmi. Ina roƙonku da sunan Allah ku daina faɗa da juna. Ƙasar musulmi tana faɗa da ƙasar musulmi, ko a bayyana ko a munafunci, don Allah a tuba, ba kyau. Mu yi haƙuri da junanmu. Idan aka buɗe ƙofar ba wanda abin zai wa kyau. Saboda haka ina nana ta kira ga matasa, don Allah duk wanda ya kawo muku kuɗi ya ce ku je ku yi aikin soja don ku je ku yaƙi Iran, kar ku yarda. Daula ce Islamiyya. Ko ba Islamiyya ba ce? To a ciki kuma akwai Ahlus Sunna, akwai Shi'a. To a Najeriya fa? To a Saudiya fa? Aha. To duk ran da kuka tashi kuka yi faɗan nan, Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris. Idan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya suka zo suka yi zolaya suka tada abin nan, sai ce ka ba ruwan ku, kar ku taɓa su. Ta abin da suka yi kar ku taɓa su. Masu son mu yi faɗan da su suna nesa. Lokacin da suka ce suka tare yaran wani shehi a Mayango suka kashe 15, ni na tanka. Ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ni ba Shi'a ba ne, ni ba ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ba ne, ni musulmi ne ahli sunna, kuma ina aiki a ofishin shugaban jama'a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Amma wallahi gaba da gaba na fito na yaƙi akan an taɓa muridan wani shehi. In su ba su gane ba, ya kamata mu gane. Wata kusan tafi wata. Ku daina yadda suna saita ƙwaƙwalwarku. Kafiri baya shaida. Ba a ɗaukar labari ba bincike. Kuna ta ɗaukar abu ba bincike, duk kun tsorata. Kun tsorata. Wallahi na san garin da yake a wannan jihar ta maƙautanmu nan aka kori musulmi 60,000 a sati ɗaya. Masu koran tasun kuma ba su kai mutum 1,000 ba. Da me sun tsorata? Sama da shekara 10, 20 ma zan ce maka. Nake ce ya jama'a. Yanzu da muka yarda daban da tsoron nan, ba ga ma nan Jos ɗin ba. Da tsorata aka yi fa. Da sai gudu, sai gudu. In ka gudu kuma ka taya abokin gabanka ya kashe ka. Sai biya na bigewa kawai. To amma ba ga mu daram ba. Kuma da ikon Allah mun riga mun kafu a duniyan nan, ba wani kafirin da ya isa ya tumɓuki musulunci. Kuma tafiyan nan ta fara dosowa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda." Akwai hadisin. Yahudawan nan akwai ranar da za a sa su a gaba duk duniya, don ba wanda ba sa cuta. Sun cuci Kiristocin da bakinsu, shekara ba ta fi 4 ba suka ce su a garinsu babu wani ziyarar Kiristoci, su ba su yarda Kirista ya je ƙasarsu ya yi ziyara ba, ko ba su faɗa ba? To, amma Kiristocin da ba su gane ba, ba suna ganin kamar suna son su ba. Shi wayannan farare fararen nan da suke can ƙasashensu, wallahi da baƙin mutum musulmi da baƙin mutum Kirista ba wanda suke so. Ba wanda suke so, ko ka gane ko kar ka gane. So mu zauna da ƙasashen mu lafiya. Duk inda za ka je, ɗan Najeriya, ba inda za ka je ka ga kana da daraja kamar Najeriya. Don ita Allah ya bamu. To kar mu yadda wani ya zuga mu mu faɗa da junanmu.
מה זה, העשן שם בנמל תל אביב? וואי, וואי.
אלוהים, אלוהים! מה קרה? כל הנמל התפוצץ! תסגרי את החלון, אני לא מאמין!
Ya ce ku je ku yi aikin soja don ku je ku yaƙi Iran, kar ku yarda. Daula ce Islamiyya. Ko ba Islamiyya ba ce? To a ciki kuma akwai Ahlus Sunna, akwai Shi'a. To a Najeriya fa? Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, munafukai, kafirai, maƙaryata sun sa duniya a gaba, suna haɗa ƙasashe yaƙi a kan ƙarya. Ya za a yi a ce yaƙi sai dai da Iraki da Iran, kuma kowa ya ce shi musulmi ne? Amma ƙoƙarin Iraki ta yaƙi Iran, ƙoƙarin Iran ta yaƙi Iraki, kowa kuma ya ce musulmi ne. An yi daidai? Idan aka ce da Yaman suna yaƙi, sun rabu biyu, wayansu suka ce sashi na mutan yaran Saudi ne, wayansu suka ce sashi yaran Iran ne. Wa za a ce wa musulmi a ciki bai ansa ba? To me yasa za a yi yaƙin? Dan Allah ina kira ga ƙasashen musulmi, dan Allah mu hattara. Yahudawa sun shiga cikin ƙasashe, suna gwara musulmi, suna yaƙi ba dalili. Allah ka kawar da masifar yaƙin Iran. Munafikin ciki Allah ka tona ma asiri. Sharrin da Turawa suke watsawa ƙasashen musulmi, Allah ka jefa musu bala'i. Allah ka kuɓutar da Iran. Allah ka kuɓutar da Iraki. Allah ka kuɓutar da Dubai. Allah ka kuɓutar da Masar.
Allah ka kuɓutar da Najeriya. Duk ƙasashen da Turawa suka haɗa kai suke yaƙa, Allah ka tona musu asiri. Kafin a zo wannan yaƙin da China da Rasha da kowa sai ce in an taɓa Iran ba za mu yadda ba, za mu shigo. To tun da aka harbi Iran ɗin, to abin nan, China ta shigo? Yawwa, Rashan ta shigo? Syria yaƙar da aka yi mata ba ƙasar 'yan kwamin nan wata ke? A'a, Rasha da Amerika su ne suke wa musulmi wasan 'yan kama, shi ta an taya bama-bamai a ƙasashen Syria, wa'yansu 'yan goyon bayan Rasha, wa'yansu 'yan goyon bayan Amerika, Amerikan kafira, Iraƙin abin nan, Rashan kafira, amma gurin dandazon wuta ƙasar Syria, ƙasar musulmi, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To duk wanda aka kashe a Syrian, ita Iraki za ta abin nan, Rasha za ta yi kuka? Yawa, Amerika za ta yi kuka? Kuma duk kuɗin na ƙasashen musulmi za su tattara su ta ƙere-ƙeren suna sa kuma yaran musulmin suna kashe ƙasarsu da kansu. Ba a yi ku ce ba a yi. To don Allah al'ummar musulmi mu shiga taitayi. Allah ya ƙara fahimtar da ƙasashen musulmi. Ina roƙonku da sunan Allah ku daina faɗa da juna. Ƙasar musulmi tana faɗa da ƙasar musulmi ko a bayyana ko a munafunci, don Allah a tuba, ba kyau. Mu yi haƙuri da junanmu. Idan aka buɗe ƙofar ba wanda abin zai wa kyau. Saboda haka ina Nana ta kira ga matasa, don Allah duk wanda ya kawo muku kuɗi ya ce ku je ku yi aikin soja don ku je ku yaƙi Iran, kar ku yadda. Daula ce Islamiyya. Ko ba Islamiyya ba ce? To a ciki kuma akwai ahli sunna, akwai Shi'a. To a Najeriya fa? To a Saudiya fa? Aha. To duk ran da kuka tashi kuka yi faɗan nan, Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris. Idan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya suka zo suka yi zolaya suka tada abin nan, sai ce ka ba ruwan ku, kar ku taɓa su. Ta abin da suka yi kar ku taɓa su. Masu son mu yi faɗan da su suna nesa. Lokacin da suka ce suka tare yaran wani shehi a Mayango suka kashe 15, ni na tanka. Ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ni ba Shi'a ba ne, ni ba ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ba ne, ni musulmi ne ahli sunna, kuma ina aiki a ofishin shugaban jama'a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Amma wallahi gaba da gaba na fito na yaƙi akan an taɓa muridan wani shehi. In su ba su gane ba, ya kamata mu gane. Wata kusan tafi wata. Ku daina yadda suna saita ƙwaƙwalwarku. Kafiri baya shaida. Ba a ɗaukar labari ba bincike. Kuna ta ɗaukar abu ba bincike, duk kun tsorata. Kun tsorata. Wallahi na san garin da yake a wannan jihar ta maƙautanmu nan aka kori musulmi 60,000 a sati ɗaya. Masu koran tasun kuma ba su kai mutum 1,000 ba. Da me sun tsorata. Sama da shekara 10, 20 ma zan ce maka. Nake ce ya jama'a. Yanzu da muka yarda daban da tsoron nan ba ga ma nan Jos ɗin ba. Da tsorata aka yi fa. Da sai gudu, sai gudu. In ka gudu kuma ka taya abokin gabanka ya kashe ka. Sai biya ana bigewa kawai. To amma ba ga mu daram ba. Kuma da ikon Allah mun riga mun kafu a duniyan nan, ba wani kafirin da ya isa ya tumɓuki musulunci. Kuma tafiyan nan ta fara dosowa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda. Akwai hadisin. Yahudawa nan akwai ranar da za a sa su a gaba duk duniya.
Don ba wanda ba sa cuta. Sun cuci Kiristocin da bakinsu. Shekara ba ta fi 4 ba suka ce su a garinsu babu wani ziyarar Kiristoci, su ba su yarda Kirista ya je ƙasarsu ya yi ziyara ba, ko ba su faɗa ba? To, amma Kiristocin da ba su gane ba, ba suna ganin kamar suna son su ba. Shi wayannan farare fararen nan da suke can ƙasashensu, wallahi da baƙin mutum musulmi da baƙin mutum Kirista ba wanda suke so, ba wanda suke so, ko ka gane ko kar ka gane. So mu zauna da ƙasashen mu lafiya. Duk inda za ka je ɗan Najeriya, ba inda za ka je ka ga kana da daraja kamar Najeriya, don ita Allah ya bamu. Dokar mu yadda wani ya zuga mu mu faɗa da junanmu.
Aminci. Ɗazu na ga Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir ya yi wata magana wanda wasu suke so sai sun murɗe magana, lokacin da ya faɗa cewa daga cikin manufofin rigingimin nan akwai in ba sa'a ba to wataƙila daga nan zaka ga hatta aikin hajjin bana ya samu matsala. Haka ne? Saboda dala idan tunda an ce daga cikin ƙasashen da aka kai hari akwai Saudiya ko sun kai hari biyar. To dan Allah yanzu idan jirgi ya sama, kuna da tabbacin za a hango jirgin ku a ɗauka jirgin yaƙi a yau ƙasa da shi? Dala ko kyauta aka je aka ajiye jirgi, musamman ku ji labari ga wani jirgi ya yi sama na mahajjata, an samu sama da mutum 100 da wani abu, ko a yi rashin sa'a babban jirgi ne, a ce maka lokaci ɗaya an danno makami ya wargazo mutane mutum 500 sun mutu. Ai ba wanda ya biya kuɗi ba, ko kyauta kada an ce an faka jirgi a airport ɗin garin ku, yanzu jama'a aikin hajji ya koma kyauta. Wallahi wata ran sai an zo, billahi lazi ba wanda zai shiga, saboda rashin wa? Saboda rashin aminci. Shine dalilin da yasa kaga Allah yana maimaitawa ce ai mu muka sanya aminci, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. To yanzu wannan amincin daga lokacin da aka kawar da shi, mutane ba su da tabbas. To ɗaya daga cikin ibadun da suke da alaka da shika-shikan musulunci guda biyar su ma shikenan sai da hali, sai da hali. To sai naga wasu sun ɗauki magana, ko masu irin wannan datsa datsan da ba sa jin tsoron Allah, wani lokaci nasu datsa maganar mutum ko minti ɗaya ba ta kaiwa. Maimakon ana so a fahimci maganar mutum daga inda ya ɗauko maganar zuwa inda ya tsayar da ita, a ɗauko ta iya nan. In an saurara, wanda yake so ya maka insafi sai ya maka. Amma kaga an ɗauko magana ko minti ɗaya ba ta kai ba, an datse ta. Kuma tiyu sai da wasu maganganu kafin nan, bayan wannan yayi me yayi magana amma.